نبينا وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Lahadi, wanda yake 18 ga watan Jimadal Akhir, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda satin da ya gabata mun tsaya a ƙarshen aya ta 119 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Tauba. Amma yau za mu fara darasi na, sannan wannan shine darasinmu na 29. Amma kamar yadda na faɗa, na ce ina da ɗan ƙarin bayani, da haka malam arama zai karanta mana daga wajen wa ala thalathati alladhina khulifu. To sannan sai mu ci gaba insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رهبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا، إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan ayoyi, bayan Allah ya magana akan lalle Allah ya karɓi tuban muhajir, lalle annabi sallallahu alaihi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuban Annabi sallallahu alaihi wasallama da muhajir da ansar waɗanda suka bi shi a cikin lokaci na tsanani, bayan zukatansu sun kusa su karkace daga hanya, amma daga baya Allah ya karɓi tubansu. Allah mai rangwame ne, mai jin kai ne. Idan ba manta ba, mun karanta hadisin Ka'ab ibn Malik wanda radiyallahu anhu, wanda hadisi ne da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da Sahih Bukhari da kuma Sahih Muslim, wanda mun kai ƙarshe wajen inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yadda ya karɓi tuban Ka'ab ibn Malik da Murara ibn Rabi' al-Amiri da kuma Hilal ibn Umayya al-Waqifi da kuma shi Ka'ab ibn Malik, wanda mun ji yadda labarin su ya kasance na yadda su kowa yana zuwa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, amma su ba su yadda sun faɗi ƙarya ba, da irin yadda aka yanke musu tsawon kwana 50, da yadda makiya addini suka zo su ribaci shi Ka'ab ibn Malik ya koma gare su da sauransu, yadda aka hana su mu'amala da iyalinsu, har dai da ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya yaye musu halin da suke ciki. Bayan akan gaskiyar da suka yi, Allah maɗaukin sarki ya karɓi tuban waɗannan bayin Allah. To bayan Allah ya karɓi tuban waɗannan bayin Allah, ai shi Ka'ab ibn Malik ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, ya ma'aikin Allah, wannan daga gare ka ne ko daga Allah? Manzo Allah ce, la bal min indillahi, a'a, daga Allah ne, maka alkhairi. Wannan yasa Ka'ab Malik yake cewa, ya ce wa inna min taubati alla uhadditha illa sidqan ma baqitu. Rahim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai yawan karɓar tuba, ar-rahim shine mai yawan yin rahama. Wannan yana nuna ma cewa in dai kai wa Allah gaskiya, ko bayan ka sha wahala ne, to sai ka ga faraj.
Sai kaga faraj ya zo, sai warwara ta al'amari ta zo. Amma kai dai ka dage kai gaskiya. Wannan yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. In kana so kai nasara, to waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za ka riƙe. Daga ciki sai ka sa haƙuri, domin za ga su Ka'ab ibn Malik ai sun yi haƙuri. In dai za ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya, ka yi haƙuri, to za ka yi nasara. Domin Ka'ab ibn Malik ya ji tsoron Allah da shi da sauran mutane guda biyu. Muna gane haka sun yi juriya wanda har ƙaurace musu aka yi tsawon kwana 50. Suka yi juriya, ba su yi ridda ba, ba su ci a mutum da aka mana haka to mun canja mun zama kafirai, ba su yi wannan ba. Duk yadda annabi yayi suna bin sa dan sun sa a nan tsira yake. To sannan kuma sun yi gaskiya, su ba su sun yi ƙarya ba. Da haka gurin da Allah ya ce afallahu lima abinta lahum, afallahu anka lima abinta lahum, to wannan ba waɗannan mutanen guda uku a ciki, saboda su sun yi gaskiya, sun ji tsoron Allah. Kuma wannan shine zai taimaka mana a cikin rayuwarmu. Ka zama mai gaskiya, ba wanda ya taɓa yin gaskiya ya yi asara. In dai kai gaskiya to tabbas za ka yi nasara. Shi sa matakan da Allah yake sa nasara shine gaskiya, haƙuri, tsoron Allah. Da Allah ya ce latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira, sai ya ce wa in tasbiru wa tattaqu. Allah ya ce lallai za a jarrabe ku a cikin dukiyanku da kuma kawukanku. Sannan za ku ringa ji wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, za ku ringa ji daga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, wa min alladhina ashraku, daga wajen kuma mushrikai za ku samu adan kathiran, ƙwararwa ta baki, ƙwararwa mai yawa. Amma sai Allah madaukin sarki ya ce idan kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, to wannan iya daga cikin manya-manyan al'amura. Wani ya cikin manya-manyan al'amura. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. To kaga wannan su ne makamai. Innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma yayi juriya ya haƙuri, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozartar da ladan wanda suka kyautata. Kai dai kai ƙoƙari kai gaskiya a cikin rayuwarka, domin ba abin da ya fitar da su Ka'ab ibn Malik, ka kalla hadisin yadda muka karanta shi daga farko a ƙarshe, shine akwai haƙuri a ciki na juriya, sannan akwai tsoron Allah a ciki dan ba sai da sun saba ma Allah ba. Sannan abu na uku akwai gaskiya a ciki. Shi yasa za ga a cikin Alƙur'ani aya da ta magana akan gaskiya ta kai wajen aya 92, wanda wannan tana magana ne akan gaskiya, akan gaskiya, akan gaskiya. Ko wata da'awa kai, abin da Allah zai ce ma to kawo dalili in kana da gaskiya. Da Allah ce kul in kana lakum ad-darul akhiratu 'inda Allah khalisatan min dunin nas, me ya ce? Fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Wa qalu lan yadkhula al-jannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Muna gane? Kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsi. Sai ce me? Kul fa'tu bit tawrati fatluha, sai ce in kuntum sadiqin. Ko Allah zai ce ku zo ku yi gaskiya abu kaza in dai kuna da gaskiya. Da haka gaskiya makami ce na yin nasara. Hatta a ilimi, in ka zama mai amana, mai gaskiya a ilimi, to ba za a ture hujjarka ba. In ka zama mai amana, amma in ka zo kana son kai ƙarya, kai sharri a cikin ilimi, sai Allah ya tozartar da kai. Ranar Juma'a na yi huɗu ba, na ce duk cikin Alƙur'ani babu inda Allah ya yi amfani da fi'ili amr na mutum ɗaya ko fi'ili amr na mutum biyu ko fi'ili amr na jama'a ya ce ku so manzan Allah sai salama, babu wannan. Duk girman Ƙur'ani babu. Na tabbatar na akwai alamomi, idan akwai wanda yake da aya irin wannan ya kawo ta. Babu. Me yasa? Dalili shine Manzala sai salama an zaka mai so zaka yi masa na gaskiya, ba irin so zaka yi masa irin na budurwa ba. Kana da budurwarka kuna soyayya, kai baccin rana ka tashi nan zaka rubuta text, ya ke wacce in ban ganke ba na iya bacci, ka ji ƙarya. Ya gama ƙarya, baya ya gama baccin sa ya kira to ya ce in bai ganta ba iya bacci. Allah ba ƙarya bace? Wani zai iya rubuta budurwarsa ke ce rayuwata, ana yi ko ba a yi? Yana samun wacce ta fita sai ya koma gurin ta, to ya bai mutu ba tunda yanzu sun rabu. To ba yau manzon Allah irin wannan san shi sallallahu alaihi wasallama, in kana son sa zaka girmama shi, zaka mutunta shi, kuma zaka yi masa biyayya. Shi sa Qur'ani ya cika da cewa ai mai da'a. In ka koma cikin hudubar na ja aya sama da 10 da Allah yake nuna ai manzon Allah da'a, ba sai na maimaita ba. Saboda wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnatihi, alamar kana son manzon Allah sallallahu alaihi shine ka bi sunnarsa. Shi sa ne ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas shani'u, law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Yace kana kace kana son Allah amma kana saba Allah. Wannan al'amari ne da kullu ba ta ɗauka ba. Da san da kake wa Allah gaskiya ne, da kai wa Allah da'a. Saboda cikakken so ga wanda ake so shine ka zama mai biyayya a gare shi. Amma ka ce kana son Annabi sallallahu kuma kana saba wa sunnarsa, kaga ba ka san shi. Shi sa malamai suka ce waccan ayar ta cikin suratu Ali Imran aya ce da take hukunci akan duk wanda ya da'awar yana son Annabi sallallahu alaihi, yana son Allah. In dai da gaske yana son Allah, za a ga tiryan tiryan duk abin da Annabi yana yi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ce in kun kasance kuna son Allah to ku bi manzon Allah. Sassan in kun bi manzon Allah, Allah abu biyu zai muku, yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Da Allah aka ce Allah yana son ka, aka gama yin nasara. Bayan wannan wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku, wallahu ghafurur rahim. Amma ai duk cikin mun san cewa san manzon Allah wajibi ne. Duk wanda bai san manzon Allah arne ne, kafiri ne, ba musulmi ba ne. Ka ji a ranka ba ka san Annabi sallama, to wannan kafirci ne. To amma an ce an yi umarni ga mutum ɗaya an ce so Annabi, an yi umarni da mutum biyu an ce so Annabi, an yi umarni ga jama'a an ce so Annabi. A'a, saboda shi san Annabi alama gare shi za ga kana mai da'a, kana bin sa, kana girmama shi. Amma in ka ɗauko ayar qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihad wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Kaga nan abin da Allah yake, Allah so yake ka fi san abu takwas da kake da alaka da su, to ka fi san Allah da manzan Allah da jihadi akan wannan abu takwas. Kuma wannan abubuwan guda takwas baka da wani abu bayan su. Allah ya ce in iyayenku sun kasance da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku, da Allah cikin mutane wa yake da kusanci da kai sama da waɗannan? Duk wani wanda kana yana kusanci da kai ta hanyar wa'annan ya zama. Sai ce wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuke tsururuta kuna tara. Kaga dan adam yana son dukiyarsa. Wa tijaratun takshawna kasadaha, da kasuwancin ku da kuke jin tsoron ya rushe, dai shine rayuwarku. Wa masakinu tardawnaha, da gidajen ku da kuka yadda da su, kuka nutsin kuna cikin su. To wannan abun guda takwas sai Allah ya ce ahabba ilaikum minallahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili, suka zama sun fi soyuwa a gare ku sama da Allah, sama da manzo Allah sallama, sama da jihadi a hanyar Allah. To ku sha zaman ku, Allah ba ruwansa da ku, dan ba ku yi abin da ya kamata ba. Sai ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutanen da suke fasikai ne su. Al-Qadi Iyad ya ce fa kafa bi hada haddan wa tanbihan wa dilalatan wa hujja ala ilzami mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam wa wujubi fardiha. Wannan aya ta isa zama kwadaitarwa da dalili da tunatarwa da hujja akan lazimtawa mutane ƙaunar manzala sallama da kuma wajabta musu san nasa. To kaga wannan ayar ba umarni aka ba, abubuwa takwas ne aka ce sai ka fi son sa sama da Allah, sama da manzala sallama. Shi yasa al-Qadi ya ce wannan ayar tana nuna wajibi ne san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka Abdurrahman ibn Nasir Sa'di A cikin tafsirin sa na Taysirul Karim Rahman shi ma haka ya faɗa, da yawa daga cikin malamai haka suka faɗa. Amma me isa ba a ce ku so annabi ba, aka ce ku yi annabi da'a? Saboda alamar kana son sa shine kana mai da'a. Ka ce kana son sa, ba abin da kake kirkirowa sai bid'a, kaga ba ka son sa. Ya koyar da abu, ka ce kana da wani wanda ya fi nasa, kaga ba ka son sa. Wannan shine bambancin mu da yan bid'a. Mu ga yadda muka Allah da Qur'ani da hadisi ya koyar da mu, to amma ka san da yake su makaryata ne, in suka tashi sai zai ce ai wani ya ce ba inda Allah ya ce a so annabi. To me yasa sauran bayanan ba kawo ba? To da haka mu zama masu gaskiya ko a cikin ilimi. Al-Imam Ibn Kathir bayan ya kawo kisar Ka'ab ibn Malik da sauran wanda suke tare da shi, wanda Allah ya karɓi tubansu, irin su Murara ibn Rabi da Hilal ibn Umayya, sai ce walamma zakara ta'ala ma farraja bihi an ha'ula'i thalatha min ad-diqi wal karɓi min hajri al-muslimina iyyahum nahwan min 50 lailatin bi ayyamiha. Yace yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci abin da Allah ya yaye waɗannan mutane guda uku na kunci da damuwa da kuma ƙauracewar da musulmai suka yi musu kusan kwana 50 da daransu, wa daqat alaihim anfusuhum, rayukan suka yi musu kunci, wa daqat alaihim al-ardu bima rahabat, duniya ma ta yi musu kunci duk da fadinta. Malam ya ce ai ma sa'atiha fasuddidat alaihim al-masalik wal madahib, duk da faɗin ƙasa da faɗin duniya, amma aka toshe musu duk wata hanya da wani guri da za su bi. Fala yahtaduna ma yasna'una, sai ce fasabaru li amrillahi wastakanu li amrillah. Wa'annan mutanen sai suka yi haƙuri da umarnin da al'amarin Allah, suka kaskanta ga al'amarin Allah, wa thabatu hatta farraja Allahu anhum, suka tabbata akan gaskiya har sai da Allah ya yi musu, bi sababi sidqihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi takallufihim, saboda gaskiyar da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka ki zuwa yaki, wa annahu kana ala ghairi uzr, kuma suka ce ba wani uzuri ba ne, kawai zuwa ne bisi ba. Fa uqibu ala dhalika hadhihi almudda, sai aka yi musu uquba zuwa wannan kwanaki, thumma taba alaihim, sai Allah ya karɓi tubansu. Fa kana aqibatu sidqihim khairan lahum wa tawbatan lahum, ƙarshen abin da ya faru akan wannan gaskiyar tasu sai ya zama alkhairi a gare su, sai ya zama tuba a gare su. Ma'ana inda suna da zunubi, to duk Allah ya kwashe wannan zunubin da wannan tuban da ya musu, kaga wannan alkhairi ne a gare su. Na mun gane? To shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kaga a bayan su kenan. Allah yana rifarin da wanda suka biyo baya har zuwa gare mu. Allah ya kira mu da sunan imani, ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Me jin tsoron Allah? Malamai suka ce shine imtithalul awamiri wa istinabun nawahi. Allah ya ce kayi kayi, Allah ya ce ka bari ka bari, shine tsoron Allah. Kuma wannan tsoron Allah idan kana da shi komai sai ya zo ma da sauƙi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wani damuwa ta zo ma sai Allah ya baka mafita, kuma sai Allah zai ringa azurta ka ta hanyar da baka sani ba. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah, duk wani al'amarin sai Allah ya mai masa da shi sauƙi. Wannan jin tsoron Allah, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, ku ji tsoron Allah, ku kasance cikin masu gaskiya. Wani gurin kuma ya ce walau anna ahlul qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Da mutanen gari za su yi imani su ji tsoron Allah, da mun buɗe musu albarkatun sama da ƙasa. Sai dai ma'azan sun karyata, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Malam ya ce ma'anar wannan aya usduqu walzamu sidqa, ku yi gaskiya kuma ku lizumci gaskiya, takunu min ahliha, sai ku zama kuna cikin ahalin gaskiya, wa tanju min al mahaliki, yin gaskiyan nan zai raba ku da dukkan wata halaka, wa yaj'alu lakum farajan min umurikum wa makhraja, sannan Allah zai sa muku buɗe da mafita a cikin dukkan al'amarinku. Wannan yasa inganta a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa ma yazalu ar-rajul yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqa.
Zala ce ina umarta ku da yin gaskiya a duk wani al'amari. Ku yi gaskiya. Domin gaskiya tana kai mutum ne zuwa ga aikin nagarta. Ba inda Allah siddiqan, har sai an rubuta shi a gurin Allah mai gaskiya. Daga lokacin da aka rubuta ka a gurin Allah mai gaskiya, matsayinka shine to aljanna za ka shiga. Dan Allah ya ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu an dhalika al-fawz al-azim. Allah ya ce wannan rana ta lahira rana ce da gaskiyar masu gaskiya take amfana su. Kamar mun ce da Allah to me za a yi musu a ranar, sai ce lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Ai aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin ta ta tabbata a gare su, kuma za su dawwama a ciki, shine khalidina fiha abada. Sai kuma Allah ya ƙara da cewa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, kuma wa ridwanullahi akbar, yardar Allah ta fi komai. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Dalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Kuma wallahi ba wanda ya taɓa yin gaskiya ya zanto cewa ya samu problem, babu shi. Ba wanda za ce ya yi gaskiya kuma ya samu problem. A sai Allah ya zama naka ne, sai ya fitar da kai. Muna gane ha? Da haka za mu ga ayoyi na Alƙur'ani da dama sun yi magana akan gaskiya. Akalla aya 80 a 92 kamar yadda na faɗa. In ka je za ga Allah yana maganar gaskiya, gaskiya, gaskiya. Muna gane ha? Allah yana maganar ai gaskiya. Kuma wannan gaskiyar ita ce mafita. Wannan gaskiyar ita ce mafita. In baka yi ta ba kana da matsala. Kuma wannan gaskiyar da ita ne Allah yake wa kowa ƙalubale. Allah zai ma ƙalubale, yi kaza in kana da gaskiya. Yanzu ka ɗauko kisar Annabi Adam da Iblis, da Allah ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Da Allah yana so ya bambance tsakanin Annabi Adam da mala'iku a ilimi da gaskiya yayi amfani. Wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, sai ce me, in kuntum sadiqin. Daga nan sai suka kare suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Muna gane ha? Dan haka gurare da dama waɗanda suka je yaƙin Uhud sai suka samu matsala, ƴan uwansu sai suke cewa law aqauna ma qutilu, sai Allah ya ce qul fadra'u an anfusikum maut in kuntum sadiqin. Kaga duk wannan Allah yana magana ne akan gaskiya, gaskiya, gaskiya. To da haka ba abin da ɗan adam zai ɗauka a rayuwarsa ya nasara sama da gaskiya. Da haka mu yi ƙoƙari mu zama daga cikin mutanen da suke da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu zama daga cikin mutanen da suke da gaskiya. Ba yadda za a yi mutum ya gaskiya kuma ya taɓe. Ba yadda za a yi ya gaskiya kuma ya taɓe. Shi sa za ga Allah tabaraka ta'ala da ya magana akan tauhidi, ya magana akan ibada, ya magana akan sadaka, ya magana akan jarabawa, to duk wanda suka haɗa wannan sai Allah ya kira su masu gaskiya. Da ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. سيتي وقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بأهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء أولئك وحين البأس عفوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس سيتي أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. لا لا من غاني manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisansa ya umarce mu da yin gaskiya a hadisai da dama. Misali akwai hadisin da ke cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisin da Ahmad Muhammad Shakir ya ce isnadinsa sahihi ne. Haka Ibn al-Munzir a cikin At-Targhib wa Tarhib ya ce isnadin hadisin hasan ne. A Hakimun Naisaburi ya kawo hadisin a cikin Al-Mustadrak, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yarda.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya. Ɗabi'a guda huɗu, in dai kana da ita, kar ka damu duk abin da ka rasa a duniya, ko me ka rasa kar ka damu, in dai kana da wannan abubuwan guda huɗu. Na farko, hibdu amana, ya zama kana da kiyaye amana. Ko labari na zo muka yanzu ni da kai, in ka zo ka ba malam Abba labari, to ka ci amana, tunda ni na baka labarin, in ina so ya ji ni zan zo in bashi labari. Kamar ka a baka ajiyar dukiya ne ka ci, shi ma cin amana ne. Kamar ka je kai mu'amala da iyalinka na auratayya, ka zo kana ba da labari, shi ma cin amana ne. To in Allah ya baka ɗabi'ar kiyaye amana, wa sidqu hadithin, da kuma in za ka yi magana kai gaskiya, in za ka yi magana kai gaskiya, wa husnu khaliqa, sannan kuma ya zama kana da ɗabi'u masu kyau, wa iffatun fi tu'ma, da kuma kamewa wajen abinci, karin jin halali. In Allah ya baka wannan, duk abin da ka rasa a duniya ba wani damuwa. Kaga wannan abu ne mai sauƙi da zami mu zama muna da amana. Amma wani so yake ji labari ya je ya isar. Zala ce ya ishi mutum zunubi kaga yana ba da labarin duk da ya ji shi, duk inda ya je labari ne guntsi fesar ne shi. A wani hadisi na Abdullahi dan Abu dan As da ke cikin Sunan Ibn Majah, manzala sai salama an tambaye shi, ayyul muslimina afdal, a cikin musulmi waye yafi kowa? Manzon Allah sai salama ya ce, kullu mahmumil qalbi saduqil lisan. Duk mutumin da ya zama mahmumul qalbi, ya zama saduqul lisani, to yafi kowa a gurin Allah. Sahabbai suka ce, a saduqul lisani na'rifu, faman mahmumul qalbi ya rasulullah? Sahabbai suka ce mai gaskiyar harshe mun sani, shine ai mutum ya faɗi gaskiya. Yace to waye kuma mahmumul qalbi? Ibn al-Asir a cikin an-Nihaya ya ce idan kace kanastul baita wa nazzaftuhu, na share gida na tsaftace shi, to shine ma'anar kamamtu. Kaga shine wanda yake da wankakkiyar zuciya lafiyayya. To in zuciyarka ta zama mai kyau, ka zama mai gaskiya, to za ga akwai cututtuka da ba za su zauna a ciki ba. Sai ce la ithma fihi wala bagya wala gilla wala hasad. Irin zuciyar da babu ƙoƙarin yin zunubi a cikinta, wala bagya ba ƙoƙarin yin zalunci a cikinta, wala gilla wala hasad. Ashe wankuwar zuciya, zuciyarka ta zama mai kyau, harshen ka ya zama mai kyau, to ba za a same ka da cutar zunubi ba, ko ta zalunci, ko ta kullatar mutane, ko ta hasada, ba za ta same ka ba. Kaga akwai gaskiya a ciki. To lalle mu kula da gaskiya. Kar ka shaidan ya zo ya ruɗe ka ya ce ma ai ba abin da zaka samu in ka tsaya yin gaskiyar nan. A so yake halakar da kai. Duniyar shekara nawa ce za ka yi ta cin haram ne? Kila ka fara aiki kana da shekara 25, kila shekara 60 za ka yi kuma kana cin wannan kuɗaɗen. Kaga shekara 85 ka tafi, amma za ka je lahira ka zauna tutur, za ka yin shekara dubu dubu kaza, miliyan kaza, ba iyaka. Haka za ka zauna a cikin bala'i da musiba. Idan mun kalli hadisin Ubada ibn Samit, hadisin da ke cikin Al-Mustadrak na Hakim, Hakim ya ce hadisi ne sahihi, sannan Imamu Zahabi ya wafaka masa, kuma hadisin ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad. Manzala sai salama yake cewa, idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul janna. Ku kiyaye min abubuwa shida akan ku, ne kuma in kun kiyaye min, kun kula min da wannan, ni kuma za mu ba ku lamunin ku yan aljanna. Abubuwa shida. Na farko ya ce, usduku idza haddastum, ku yi gaskiya, ku faɗi gaskiya in dai kuna ba da labari. Duk zancen da za ka yi, kai gaskiya, shine abu na farko. Wa aufu idza wa'adtum, sannan ku cika idan kun yi alkawari. Wa addu idza tumintum, sannan ku bayar da amana da aka amince muku. Wahfazu furujakum, ku kiyaye al'auran, kada ku yi zina, kada ku yi liwaɗi, kada mace ta nemi mace, kada a nemi dabba. Duk wata hanya ta famanifta gawara a zalika fa ulaika humul adun, kakkabita. Hanyar da ɗan adam yake dama ya amfani da al'aurar shine walladina hum li furujihim hafizun Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman iftaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Mu'minai su ne wanda suke kare farjinsu sai ga matansu ko ga bayinsu in akwai bayin. Allah ya ce duk wanda ya bi ta hanya ba wannan ba, iya cikin wanda suka ƙetara iyakar Ubangiji. To kaga ku kiyaye farjinku. Abu na biyar, wa guddu absarakum, ku rintse idanunku, ba duk inda mace ta yi sai kun kalle ta ba, ku kalli bayanta, ku kalli gabanta, a'a. Sannan wa kuffu aydiyakum, ku kame hannunku, kar ku cutar da mu'mini. In dai kun yi wannan, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa zai baku aljanna. Menene mahallin shahid? Shine usduqu idza haddathtum, ku yi gaskiya idan za ku yi zance. Kai kasuwanci in kana so ya albarka sai ka yi gaskiya a cikinsa. Ƙarya ne a ce duk wani kasuwanci da za ka yi sai ka yi ƙarya. Daga ƙarshe ko dai ka tsiyace, bayan nan kuma ka je lahira da tarin zunubinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Hakim ibn Hizam, wanda hadisi ne da ke cikin Bukhari da Muslim, yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa aw qala hatta yatafarraqa. Masu yin ciniki su biyu, zan siya a gurin aran ma zai siyan mun, mun yi cinikin amma muna tare ba mu rabu ba, to muna da zaɓi. In muna tare mu rabu zan iya cewa kai na fasa. Kila kana cikin cinikin da shi wani ma tax ya ce buga ma yi, kana juya sai ka ce to na fasa, to ya fasu. A wannan lokacin kowa yana da zaɓin ya zartar da cinikin ko ya janye shi. Muna gane ha? A wata ruwayar hatta ya tafarraka, har sai sun rabu ne ba su da wannan zaɓin. Manzo Allah ce fa in sadaka wa bayyana, in sun yi gaskiya a kasuwancin, sun faɗi gaskiya, sun yi bayanin gaskiya, burika lahuma fi bai'ihima, sai Allah ya sanya musu albarka a cikin wannan kasuwancin nasu. Amma wa in kadaba wa katama, in suka yi ƙarya a cikin kasuwancin, suka ɓoye aibin kayansu, muna gane ha? Muhiqat barakatu bai'ihima, daga nan sai a damƙe albarkar kasuwancin, ba za su samu ba, ba albarka. To ga ashe iya daga cikin shine abin da zai baka shine mai gaskiya. Shi sa hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce fa inna sidqa tumanina wal kadhiba riba. Ita gaskiya kana yin ta zaka ji ka samu nutsu, amma an kai ƙarya ka shiga cikin shakka kenan, kana ganin an gane ni ko ba a gane ni ba. Amma an gaskiya kai, ko a gano kai gaskiya ko kar a gano kai gaskiya, kai babu ruwanka, domin ka san Ubangiji subhanahu wata'ala ai ya san gaskiya kai. To tunda ku Allah ya san gaskiya kai, to kai me damuwarka a ciki? Idan mun dubi kitabu Bada'il Wahyi da ke cikin Bukhari, muna gane ha? Za mu ga hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, hadisin da aka manzon Allah wahayi. Muna gane ha? A kissan Hirakl, ai an tambayi Abu Sufyan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartar ku da shi. Abu Sufyan ya ce ga abin da yake umartar mu da shi: ubudullaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a, ku bautata wa Allah shi kadai, kada ku sanya masa abokin tarayya. Watruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa na gumaka da ku bar wannan. Sai ce wa ya'muruna bis salati, manzo Allah yana umartar mu da kulawa da sallah, wasidiki, yana umartar mu da kulawa da gaskiya. Manzo Allah yana umarta da kula da gaskiya, wal afafi wasila, da kamewa da kuma sadar da zumunci. Yanzu ko ɗanka ne zaka zo ka mai ƙarya, gobe ka mai ƙarya, an kai wasa ka za rena ka, sai wata ran ka fita kawai ce ka san baba dama in ya ce zai yi ba yi zai ba. Kaga daga nan ka tashi daga aiki, ɗanka ya fara tumar ƙaryarka. Ko kana cewa za a yi kaza, ya ce a kar ku yadda wallahi baba haka yake faɗa, ya ce kuma ba zai yi ba. Girma faɗi, dole ne mutane zama suna da gaskiya. Ila hadisai guda biyu zuwa uku da zan tsaya a kansu su ne: akwai hadisin Abu Huraira, hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud, Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Sunanin Nasa'i. Haka Ahmad Muhammad Shakir ya faɗa, ya ce hadisi ne a isnadin sa sahihi ne. Manzo Allah ce la tahlifu bi abaikum, kada ku ringa rantsuwa da iyayenku. Larabawa suna da na rantse da babana, na rantse da ba a yi. Wala tahlifu bi ummahatikum wala bil andadi, Kada ku ringa rantsuwa da iyayenku mata, kada ku ringa rantsuwa da kishiyoyi ga Allah. Wala tahlifu illa billah, kada ku rantse da kowa sai Allah, ko annabi ba a rantsuwa da shi. Ba za ka ce na rantse da annabi Isa ba, na rantse da annabi wani, na rantse, ba za ka faɗi wannan ba. Wala tahlifu billahi azza wa jalla, kaga ba a rantsuwa sai ga Allah ko? To shi ma Allah din sai manzo Allah ya ce wala tahlifu billahi azza wa jalla illa wa antum sadiquna. Karka kuskura ka rantse da Allah, kaga an ce kai rantsuwa sai da Allah. Yanzu kaga baka isa kai rantsuwa da kowa ba sai ga Allah. To in kuma shi Allah ba abun wasa ba ne, kar ka rantse da shi sai kana da gaskiya. In ka rantse da Allah ka san kana da ƙarya, to ka shiga uku. Muna gane? Manzala sai salama ya faɗa hadisin Abu Huraira, hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud. Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihu Ibn Majah da Sahihu Tirmidhi. Muna gane? Manzo Allah ya ce man ataka hinan fasaddaqahu bima yaqulu aw atamra'atahu ha'idan aw atamra'atahu fi dubriha faqad bari'a mimma anzala Allahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce duk wanda ya je gurin boka ko dan duba sai ya gaskata shi. Nan me yake so? Kar ka gaskata shi, ka karyata shi. Ko mutum ya je matarsa tana haila ya je sadu da ita, ko kuma ya je sadu da matarsa ta dubura ba ta farjinta ba, manzo Allah sai salama ya ce duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin ayyukan nan guda uku ya barranta daga abin da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba shi ba musulunci, ba shi ba alqur'ani, ba shi babu sunna. Ɗaya daga cikin laifuka guda, ka je gurin boka ka gaskata shi, ko ka sadu da iyalinka tana al'ada, ko ka sadu da iyalinka ta dubura. Kuma wannan shine bala'in da ake cike yanzu. Mutum ba zai yi luwaɗi da namiji ba, wai nan yana kaucewa girman luwaɗi sai je ringa luwaɗi da matarsa. Da yawa daga cikin su bokaye ne suke ba su karuwanci. Yanzu karuwancin ta dubura ya fi kowane karuwanci tsada yanzu. Za ga yarinya da zindime mai mota da katin gida, mahaifinta ya yi shekara 50, kanin babanta da wan babanta sun yi shekara 50 suna neman kuɗi, amma ba wanda ya sai gina gidan da yake ɗaya bisa gomanta. Amma a wannan sana'a ta zuwa a yi amfani da masu ta dubura, yan sai wani bata miliyan 50, miliyan 100, miliyan 200. Kaga yarinya from nowhere kawai ganta da katin gida, ka ganta da katin mota, ka ganta da kaza, ka ganta da kaza. Idan kai mata nasiha da ce hasada kake. Ne ban da cin Hausawa ban taɓa ganin irin wannan ba. Kaga mutum yana laifi ya tafi hanyar wutar jahannama, wai kana gyara mai sai ce wai hasada. Haka wani na ga tantiri ya ce shi ya bar Kano saboda malaman Kano akwai hasada. Wai malaman Kano akwai hasada. Wai akwai hasada. Kana sabo, kana lalata duniyarka, za ka je lahira Allah maɗauki sarki ya saka auta. Ana ma wa'azi, ana ja ma aya da hadisi, ana gaya ma, amma kana cewa wai hasada ake ma. Dan Allah, mutumin da Allah ya ba alqur'ani, dan Allah ya ba shi duniya ba, menene nasa a ciki? Mutumin da Allah ya ba wa ilimin addini, mutumin da Allah ya ba wa imani, ya ba shi sunna, ya ba shi tsoron Allah, to me kuma ke nema? Ita ba duniya da mai biliyan 10 da mai miliyan 1 jari, da mai biliyan 100 da mai biliyan 1000, duk abin da za su yi abubuwa ne guda huɗu. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra wa annaka la tadma'u fiha wala tabha. Kawai gidan zama ne da abinci, muna gane, da ruwan sha da abin hawa. Sauran duk da kaga sun yi saura a jiya ne. Mutuwa za ka tafi ka ba 'ya'yanka. In na halali ne Allah maɗaukin sarki shikenan ka kuɓuta, in ba na halali ba ne ka sha wahala. To me a cikin duniya? Ƙarshen duniya dai ka ci, ka sha, kai sutura, muna gane, ka gina gida, ka sai motar da kake so, ka auri matar da kake so. Lala bayan wannan akwai wani abu? To kana gama wannan kuma zaka je lahira Allah ya bincike ka. Amma Allah ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi ilmin wa ma kunna ga'ibin. Allah zai wannan. Duk daɗin da ka ji a duniya, a ce ka fi kowa jin daɗi, sai ka je aka saka a wutar jahannama awa ɗaya, in aka fito da kai aka tambaye ka ka taɓa jin daɗi a duniya, cewa za ka yi baka taɓa ji ba. Haka hadisi ya faɗa. In kai ka fi kowa shan wahala a duniya, Da ka je sai aka saka aljanna awa ɗaya, za a tambaye ka akar maka Allah an san wahala ba? Yace a ina take? Ban taba ganin ta ba, ban taba jin ta ba, ban taba ganin ta ba. To me kake nema kai in ba kai wato shi sa ne ce wai ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, mene ka riɓe tsutsa ta sharɓa, wai yanzu me kafi gani ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Shi ne wannan, ka ci ka sha ka yi teɓa, ka mace kabari ya karɓa, daga nan sai ka riɓe tsutsa ta sharɓa. To mutum nan da ya zama wannan, me ya kamata ya zaɓa in ba farali da nafila ba? Ma'ana ka ringa aiki na wajibi da na nafila, shine kawai abin da ya kamace ka. Hadisin mu na ƙarshe shine hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas bin Malik, hadisin Muslim. Manzo Allah ya ce man talaba shahadata sadiqan u'tiyaha walau lam tusibu. In dai kana roƙon Allah shahada da gaske da gaske kake, to wallahi Allah zai baka wannan shahadar ko baka yi ta ba. Amma wani hadisi sai ce man sa'ala Allah ta'ala aljannata bisidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firash. Ma'ana duk wanda ya roƙi Allah shahada da gaskiya, Allah zai isar da shi matsayin shahidai ko da akan katifar ka ka mutu, ko da akan katifar ka karasu, ko da akan katifar ka karasu, to Allah zai kai ka matsayin shahidi. Da haka wannan abin da muke sumi a nan gurin shine ya zama muna da gaskiya, ya zama muna da gaskiya. Saboda hatta rikici daga ana cikin rayuwar nan, ai rashi ne na mai na gaskiya din. Inda gaskiya babu abin da zai kawo rikici. Ka kiyaye gaskiya, na kiyaye gaskiya, mai matsala a ciki? Amma rashin gaskiya shi ya mai da mu halin da muke ciki yanzu. Bandit abin da suke yi rashin gaskiya ne, Boko Haram rashin gaskiya ne, Kala Kato rashin gaskiya ne. Da haka in ka tsaya rashin gaskiya to akwai matsala. Za ku ga yanzu shi Masussuka abin da yake yanzu ya koma yana zuwa yi wa'azi tare da arna a Jos. Duk wannan dabara ce, an ce za a yi muƙabala da shi. Ai duk mai gaskiya bai tsoron muƙabala. Mu kwanan nan ba an yi muƙabala da nan ba, ya je ko bai je ba, ya yi bayani ko bai yi ba, to amma shi sai gudu yake. Kuma ko ya so ko ya ƙi, hanyar mai tatsi ne yake nufi, domin mai tatsi ne da jawab Qur'ani zo, mai tatsi ne kuma dan ta'adda ne, aka gwamnati ta declare sa. Rikicin da mai tatsi ne ya zo da shi ba wanda ba a kashe ba. To amma zan ce za a yi muƙabala da shi, abin da ake so shine ka ce Qur'ani zalla, to zo a tattauna da kai, aka kana da gaskiya ko baka da gaskiya. Duk da baka buƙatar zurfin karatu wajen cinye shi. Yanzu ka ce mai taya ya samu Qur'ani, ya zai ce ma shi ma Qur'ani riwaya ne. To ka ce ba ruwanka da hadisi, riwaya ne. Kuma shi kansa ba bai yarda da jawabin manzon Allah wajen bayyana alqur'ani ba, amma shi yana yin nasa jawabin. Talana ba akwai abin nan a ciki ba. Duk mai gaskiya an ce za a tattauna da shi zai shirya ya je a tattauna da shi. Shi sa za ga lokacin da aka zo kan ana yin qadiyya ta malam, za ga wani mutum jiya ya fito ya yi bayani a yan jarida. Ba na son na kula shi, ba na son ne raddin magana sa ko guda ɗaya, amma magana ɗaya zan yi raddi. Ya ce lokacin da aka yi zaman shura, muna gane ha? Lokacin da aka yi zaman shura, tun kafin a zo wannan zaman na ƙarshe, wallahi da sama da sati ɗaya mun samu labari sun ce sai suka je suka duba, saboda dole sai suke sai sun yi malam Lawan sharri an cutar da shi. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi mun fi yawa a shura, da haka mun je mu ce a yi ƙuri'a. To kafin sati ɗaya da zuwa wannan zaman shuran mu mun sani, da haka kifi na ganin ka bai jar koma. Da ƙuri'a ce da 'yan ɗariƙa ne suka je suka shirya ta, da suka zo gurin suka ce ƙuri'a za a yi. Domin muna da wayo, mu da muke da daktoci da profesoci da hafizan ƙur'ani. Ku fa irin wannan tsohon da gigitacce a cikinku wanda yake cewa mun fi ubanku tauhidi, shi ne su ne ba a cikinku, to wani abin arziki za ku yi? To wannan ƙuri'ar da suka ce a yi, sai muka ce a wasu dole sai an ce malam ya yi su'ul adabi. Da za a ce malam ya yi su'ul adabi, tun a ran da ya zauna a gurin shura za ku ƙure shi ku ce ya yi su'ul adabi. Amma ba sai bayan da aka zauna kuka gamsu da jawabansa kuma ku fito daga bayan fage kuna faɗa waɗansu maganganu ba. Dan Allah ne akwai gaskiya a ciki? Babu. Sai suka je suka yi makirci suka shiryo wai a zuwa yi ƙuri'a.
Wata ran naje Abuja sai ga malam, mutanen ku abin da suke shiryawa ƙuri'a za su ce a yi. Ce to alhamdulillah, a yi ƙuri'a. Da aka zo sai suka ce wai a ɗaga hannu duk wanda ya da malam ya yi su adabi. Kagan an ɗaga za a ga su 23, mu kuma za a ga 13. Sai muka ce a'a, wanda suka ce malam ya yi su adabi su rubuta sunansu. Nan take yan ɗariƙa suka je kowa ya rubuta sunansu 23, saboda sun ɗagara su ba ruwansu da gaskiya da sharri da makirci kawai suke so, dole sai an hukunta malam. Mu kuma wanda muka yadda bai yi su'ul adabi ba, mutanenmu guda 13 su ma suka rubuta suka ce malam Lawan bai yi su'ul adabi ba. Kaga yanzu suka ce ya yi su'ul adabi, yan ɗariƙa kuma kowa ya san maki ba mutumin da suka fi tsana a cikin matasan malamai shine Malam Lawan Triumph. Mai biyo masa baya ni ne. Da haka duk abin da za su faɗa akan Malam Lawan ko akan mu ba za a yadda ba, an san sharri ne da ƙarya. Ba wata ƙuri'a da aka ya fito yana cewa wai an yi ƙuri'a, ka ji makarici. Warewa suka rubuta Malam Lawan ya yi su'ul adabi, wai a kai shi kotu. Mu ma muka ware muka ce Malam Lawan bai yi su'ul adabi ba. Kuma ma muke karawa da ƙalubale a cikin su, yan akwai wani wanda yake cin ya haifu a ilimi, ya zo su zauna a haska da gaban hukuma su tattauna da Malam Lawan ya tabbatar mai yayi su'ul adabi in ya isa. Ba wanda zai iya. Kawai so suke wai su haɗa baki su amfani da yawa a hukunta Malam Lawan kawai saboda karatun Jawahirul Ma'ani. Kamata ya ku biyo a ruwan sanyi, ni kaɗai muka samu na ce Malam Lawan a daina ba su wuta haka, ya isa, ya isa, ya isa. Dala mun gane? To sai zuwa nan mutumin ya zo yana faɗa. To a cikin abin da ya faɗa wai sai ce mutane 23 wanda suke tare da annabi, mutane 13 wanda suke tare da Malam Lawan. A cikin mutanen na farashin kunyaye akwai Dr. Bashir Ali Umar. Dr. Bashir Ali Umar mahaddacin Alƙur'ani, sannan digiri yayi a PhD sa a Jami'atul Islamiyya ta Madina ya samu. Digirin farko first class, na biyu first class, na uku second class. Dr. Bashir injiniya ne, ya iya turanci na yankan shakku, amma ya kalli wannan mutumin ya raba shi da annabi ya haɗa shi da mallam. To thank God, abin da Musa muka gode Allah, inda Malam Lawan din yake a nan annabi yake, su kuma inda suke din babu annabin, su ce nasu kuma ya fi Qur'ani masu 6,000. Dala suna kishin annabi za su yi wannan? Manzon Allah bai maulidi ba, sahabbai bisi ba, tabi'ai bisi ba, sai Imam Malik, Imam Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal duk bisi ba. Sun kirkiro sun ce duk wanda baya maulidi, akwai wani malamin su ma da ya ce wai bai da imani. Kun kasance kuna son Allah, to ku bi manzon Allah. In sun isa suna ƙaunar manzon Allah, su zo mu bi manzon Allah. Mu mun yadda a rabu da Ibn Taymiyya, a rabu da Ibn al-Qayyim, a rabu da Ibn Kathir, a rabu da duk malamin da su Albani su waye, su ma su rabu da Tijjani, su rabu da Inyasi, su rabu da kaza, su rabu da kaza in sun isa. Wallahi ba za su taɓa yadda ba, ba za su taɓa yadda ba. Naka mu ba wanda zai zo mana addini wai da cewa ka ce wai ka mutu ka ce ka gamu da annabi. Abubakar bai taɓa faɗa ba, Umar bai taɓa faɗa ba, Uthman bai taɓa, kai ka zo ka faɗa. To mu a wajen mu kai maƙaryaci ne. In ka faɗi wannan kai maƙaryaci ne. Sannan ka zo ka ce mana sai mun yi addini da fahimtar wani. A'a, mu dai Allah ya ce, annabi ya ce, sahabbai sun ce, kuma Qur'ani ne ya gaya mana haka. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula. Kaga an ce mu Allah manzo Allah ko wani gurin sai ya ce man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Duk wanda yake saba manzo Allah sallama bayan shari'a ta bayyana masa, ya bi hanyar da ba mu'mini suke bi ba. Dan Allah lokacin da Qur'ani yake sauka su waye mu'mine? Kaga wa yattabi ghayra sabilil mu'minina wa yattabi ghayra sabilis sahaba. In yi wannan nuwallahi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jibinta wa kansa, wa nuslihi jahannama, za mu shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta mu nan ita ce wutar jahannama. Kuma in dai akwai ɗan ɗariƙar da ya yarda ni maƙiyin annabi ne, in ya isa ya nassanta sunana ya ce min maƙiyin annabi ne, ya ga yadda za mu yi da shi a kotu. Sai dai ka je kai harbin iska saboda baka da imani. Amma ni ku faɗi sunan duk wanda kuke so zan faɗa in ce ɗan bid'a ne, ni ya kai ni kotu. Amma ku in kun isa wani ya nassanta sunana ko ya nassanta sunan wani Ahlus sunna ya ce na maƙiyin annabi ne, ya ga yadda za mu ɗauke shi mu kai shi kotu, ya ga yadda al'amarin zai zama. To da haka da wannan jawaban yau zan Yau ba a yi tafsiri sosai ba ko? To anan za mu tsaya, Allah kai mu sati mai zuwa. Abinda na faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.